Kai tsaye ba don komai ba sai don neman yardar Allah. Da wannan ne nake amfani da wannan dama nake ma kaina nasiha, nake yi ma ɗaliban ilimi, ɗalibai 'yan uwana nasiha na karatu. Tashin farko da abin da za mu yi, mu tsarkake zuciyarmu, mu yi don neman yardar Allah, domin wallahi in muka yi abu don neman yardar Allah shine Allah zai sa albarka a rayuwarmu, Ubangiji ta'ala zai sa albarka a abubuwan da muke yi. Amma idan muna yi domin neman kusanci ga mutane, muna yi ne a'a don neman shahara, muna yi ne a'a don neman wani abu da muke buƙata, tashin farko abin nan zai ƙi samuwa, sannan mutum ya mutu wallahi ya faɗa cikin jahannama. Allah ka kare mu. Sannan duk wanda ke cikin Najeriya ya san abubuwa da dama suna faruwa a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Da wannan ne nake ƙara kira ga wannan ɗalibin Malam Sa'idu Mai Kwano, shine Baffa Hotoro, wanda kullum mukan yi nasiha dogaye akan shi dangane da abubuwan da yake yi. Wallahi tallahi rayuwar shi na ban tausayi ce, rayuwar shi ina tausaya ma rayuwar shi ƙwaran gaske dangane da ire-iren waɗannan abubuwan da ya taso da su. A yayin da ake ƙyale shi zai ga kamar yana yin daidai ne, can daga ƙarshe ya yi nadama. Ire-iren waɗannan maganganun da muke yi ma ire-iren su, wallahi ba komai ba ne, soyayya ce, ƙauna ce, don ba mu san mutum ya samu matsala a rayuwar shi a yayin da ya shiga kabari. Shi yasa ire-iren waɗannan nasihun muke musu. Akwai maganganu da ya yi wanda wallahi inda a ce wannan yaron na da mutunci, yana da kunya, ya san ta ido, maganar ma ya fito da sunan malanta ya yi wa'azi, wannan bata taso ba. Saboda na faɗa a wani karatu da muka yi mako 2 ko 3 da suka gabata, wallahi wannan bawan Allah kunyar duniya ya gama jinta, ta lahira kawai muke jin mai tsoro ya ji ta. Amma da a ce yana da mutunci, yana da kunya, abin da ya faru da shi da Ɗahiru Bauchi, aka kai shi aka rufe shi, ya fito yana nadama yana ban haƙuri, wala bai kamata ma ya ƙara wasu abubuwa na rashin mutunci da rashin kunya akan wani malami a ƙasar nan ba. Ana haka da yake yana da ƙara rabon shan kunya, yana da ƙara rabon ya ji kunya a duniya, yana ƙara rabon da ya ji kunya a duniya. Mutumin nan ya ƙara zuwa ya je Sakkwato wai da sunan muƙabala, ya je munazara da su Malam Murtala Asada, da ƙarshe gama ƙaryace-ƙaryacen shi da kurin banzan shi da nawafi da ya saba, ya ƙara dawowa ya sha kunya. Al'ummar duniya suka gane wawa ne shi, al'ummar duniya suka gane sakarai ne shi, suka gane inda ma mutunci ya fito bai san inda mutunci ya fito ba, da bai da mutunci bai da kunya, ya gama shan kashi ya dawo. Da yake daman annaban Allah ya karantar da mu, daman in baka da kunya baka da mutunci baka jin kunya komai kowa, to sai ka aikata abin da ka ga dama. To ina ga rashin kunya shi ce ta yawa, bayan rashin kunya shi da rashin mutunci ta yawa, ya gama wannan wai sai ya zo ya gwangwara wai ya gwangwara kyamara wai su malam Pakistan zai maraddi, su malam Alƙasim Hotoro zai maraddi, su malam Asad zai maraddi. Ya gama wannan ya ji resort wurin awan mutanen gari ma zagin shi suke yi da tir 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 tir. A wai yanzu ya ƙara dawa banda rashin mutunci da rashin kunya. Shi yasa nake cewa wallahi ya kamata ɗan tsako a yayin da yake kalaci ya san inda zai yi kalaci, kai ya yi kalaci a gidan shaho, don wallahi shaho a yayin da ɗan tsako ya je kalaci a gidan shi haɗiye shi zai. Maganganun da yake faɗa na wawanci da dabbanci da yake damun ƙwararren ɗan iska ne, ɗan tasha ne shi. Bari ku ji maganganu da yake faɗa na rashin insafi, daman can bai da adalci a rayuwa. Bari ku ji kafin mu je abin da za mu je, 'yan uwa.
Da haka ya tike kuma da waɗanda suka ce akwai ahlul fatara da waɗanda suka ce babu ahlul fatara, dukkaninsu sun yarda da waɗannan hadisai kuma sun tabbatar da su. Amma wannan sakarai Asadu Sunna ko Asadu wane ne, wai yana ƙarya, wai zai daɗaɗa wa 'yan bid'a.
Wai zai daɗaɗa wa 'yan biɗa, wai waɗannan tsinannu masu mai da addini son zuciya, har suna buɗe wa mutane ƙofar zagin Allah. Gashi nan a social media an
Jama'a, bari ku ji wannan wawan yadda ka san ya sha nonon mahaukaciya. In banda wanda ya sha nonon mu, ƙila nonon uwarshi ne bata ishe shi ba. Bayan nonon uwarshi bata ishe shi ba, sai aka haɗa mai da na jaki ko na alade. Ka kalla magana ta wawanci da dabbanci da karnakanci. Magana ce aka zo, wai ƙa'ida ce ta Alƙur'ani, kamar da Allah ya ce: "Man yakhsib khadi'atan aw ithman thumma yarma bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina." Mutum ne shine zai yi laifin, ya ɗauko laifin da hannun shi, a wai ta yaya za a iya jefa ma wani? Usulubi da suke amfani da shi da dabbanci da karnukanci da tashanci, suke maganganu babu ladabi, babu adab na maganganu, ladubba na maganganu ba su. Shi ke sa wasu jahilai suke zuwa har suke muna zato ga Allah, suke maganganu na wawanci, ire-iren maganganun da suke yi. Wai maganar da Malam Asadi ne ya wai saboda rashin adalci, idan mutum yana bai da mutunci, bai da kunya, ɗan karya ne shi, yadda ka san karya ce ta tsugunna ta yaya mutum ya gama kwalkwalan nonanta. Wawanci da dabbanci. Hadisi ne aka ɗauko, Malam Asadi ya yi bayani ko shekaran jiya waccan ya bayani, a wai an wai da sunan wai mu ahalin sunna ne ma san tauhidin banza da wofi. Ƙarya suke yi, na rantse da Allah ba ƙaunar tauhidi suke yi ba, rushe tauhidi suke yi ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan rushe tauhidi ne ta ƙarƙashin ƙasa. Ka kalla maganganun da yake yi, wai yana maganar cewa wai an ƙaryata hadisi. Malam Asadi, ka mai ƙarya, ka mai ƙarya, ka mai ƙarya, hasali ma ya ƙara tabbatar da hadisin ne. Ya dai yi magana ne bayan ya ciro maganganun, ya kawo kalmar ne, yi bayanin Suratul Isra'i, yi bayanin kalmar walid, yi bayanin kuma kalmar mene abi. Dan manza wancan hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi, da bawan Allah nan yayi tambaya ya ce ina makomar mahaifina, sai ya ce da babana da babanka. Ma'ana Annabi sai amfani da kalmar abi. Shine Malam Asadi yayi maganar cewa kalmar abi tana da bambanci da kalmar walid a ƙa'ida ta fassara. Kalmar abi, malam ya bayanin ya ɗauko maganganun malamai ne, ya ce za ta iya ɗaukan wan uba, za ta iya ɗaukar ƙanin uba, za ta kuma iya ɗaukar kaka, wanda ya yi misalan shi na Alƙur'ani mai girma. Wai wanda ba a ce ya ƙaryata Ƙur'ani ba dangane da wannan ƙadiyya, shine wai zai ɗauko har su nemi jingina ma mutane kafirci, saboda su dabbobi ne, su ba su san me ke masa ciwo ba, 'yan iska ne, 'yan iskan gari ne kawai suka zo da sunan malanta, suna nema wai asal ne za a kala cewa yana so ya daɗa ma 'yan bidi'a rai, wai ya daɗaɗa ma 'yan bidi'a rai, wanda babu duk wata nau'in bidi'a da ke Najeriya, babu nau'in bidi'a da ba ta jin haushin Asadu. Amma da yake ɗan iskan yaro ne, mara mutunci ne, ɗan tasha ne shi, ɗan gwado-gwado ne shi, ɗan ta gaban hadari ne shi, bai da mutunci, bai ganin kowa da gashi a Najeriya. Babu wanda zai mai magana bai cin mai mutunci, bai cin mai zarafi ba, kama da wanda yake da furfura da kuma wanda ba shi da farfara. Amma bari ku ji mu ɗan ƙara jin maganganun da yake yi kai tsaye. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah kuma ya sa muna yi don neman yadda shi. Allah ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana imanin mu, ya Ubangiji, ya Allah. Allah muke roƙo kai mana ɗauki.
Ne ƙofar zagin Allah. Gashi nan a social media an fara cewa ko Allah ne ya ce iyayen maza Allah suna wuta, za mu yi wa Allah bore, za mu yi wa Allah tawaye.
Kaje sun buɗe wai ƙofar zagin Allah.
Wai waɗannan wai Asadi yake so wai ya daɗaɗawa, har ya mai wa Shankiti ƙarya. Gashi ina ɗaga Adwa'ul Bayan, ƙarya kake, maƙaryaci marar tsoron Allah, marar amana.
Marar tsoron Allah, marar amana, wallahi dukkan ƙwalla ba wanda za mu bari.
Wanda bai da amana, hatta mazu mu'amala da iyalin shi bai iya mutunta su, bai da amana, bai da mutunci. A wai shine zai zo ya kalla ƙwayar idan wasu bayan Allah ce ba su da amana, ba su da mutunci. Wai wanda bai taɓa karatu, bai yi ƙarya ba ne, wai zai ce ma wai Malam Asad wai ya ma wai Shanƙiƙi ƙarya. Wawa, ɗan maƙaryaciya, ɗan mahaukaciya. Yadda ka san wanda ya sha nonon jaka, haka za ka je yana magana ratatatatata na wawanci, yadda ka san wanda bai taɓa mu'amala da 'ya'yan adam ba. Harka ce ta dabbanci, don harkar malanta a Najeriya ta zama abin da ta zama, harkar wawanci da dabbanci da daƙiƙanci. Wallahi da hassada ita ce ke damun yaron nan, ba komai ba.
Ƙarya ne wallahi.
Sakarai, wawa.
Duk duniya wallahi. Na rantse muku da girman Allah, duk duniya ƙarya kuke, ƙarya kuke wallahi tallahi. Maƙiya Allah, marasa tsoron Allah, ‘'yan iska, ‘'yan kasuwa suna kasuwanci da addini.
Batta, batta kawai.
‘'Yan iska marasa tsoron Allah. Kuna gani ana buɗe ƙofar da za a zagi Allah, a zagi manzan Allah.
Wai wa'innan mutanen su ne za su ce ma wasu wai suna buɗe wai ƙofar da ake zagin manzan Allah, ake zagin Allah. Wa'innan mutanen wanda ka kalla duk sakamakon abubuwan da suke yi, sakamakon abubuwan da suke yi shine ke sa kowa da mutane da malamai da waɗanda ba malamai ba, kowa tasowa yake yana maganganu da ba na daidai ba da na daidai, har mutum saboda jahilcin shi ya zire ya rinka ma Allah mummunan kalmomi. Wai wa'innan mutanen su ne za su zo su rinka ma mutane magana banza, magana wofi. 'Yan iska kawai, 'ya'yan gwado-gwado. Jama'a, wanda zai ji mun yi amfani da irin wannan usulubin, ka a kira mu ta waya ko a ce mun yi zafi da irin usulubin wa'innan 'yan iskan, 'ya'yan tashan, 'ya'yan kwaltan, da irin wannan usulubin suke ganewa. Ba su gane wani usulubi sai da wannan, saboda 'ya'yan banza ne, 'ya'yan gwado-gwado ne. Kaga mutane in ban da dabbanci da daƙiƙanci da karnakanci, su taso suna yin abin da bai dace ba da sunan malanta, su sa a rinka wa malamai kuɗin goro, ana zagin malamai a social media, ana cin mutuncin malamai, saboda ire-iren wa'innan 'yan iskan yaran ne da suka taso suka ɗauko dakon aƙida khawarij, suka ɗauko dakon aƙida khawarij a garuruwan da suka je Sudan, da suka je Sudan suka ɗauko aƙida khawarij, suka zo suke so su dabaibaye ta a Najeriya. Wa'innan mutanen, na rantse da Allah, aka ƙyale su da ire-iren wannan usulubin nasu, wannan idan ba a yi rejectin ɗinsu ba, za su yi ƙoƙarin rushe addini ne. Amma abin da muke so ka sani, Asadu Sunna ba shi da lokacinka. Asadus Sunnah ya riga ya ma yawa, bindin raƙumi ya nesa da ƙasa. Daman abin da Larabawa ke cewa, wai ka taka kafaɗar wani ne domin kai a hango ka. Duk wanda ya taso da hayaniya shi, babban gurin shi ya za ya taka kafaɗar Malam Asadu. In ya taka, in Asadu ya tanka shi, wallahi Asadu bai da ire-iren wannan lokacin yan hayaniya, bai da ire-iren lokacin yan, yana da lokacin karantarwa ne kawai. Saboda haka Malam Asadi ya wuce yadda kuke tunani. Ya ku yan madakhila, da ma kun riƙe baƙa aƙida ku ta madakhila ne, kun je kun riƙe, kun ci gaba da iya shegen ku. Amma wallahi rara gefe da kuke yi gurin malaman sunna, na rantse da Allah ci baya zai kai ku, ba ci gaba ba. Saboda haka maganganun da kake na iskanci da tumasanci da neman suna, wannan abin babu inda zai kai ka wallahi sai koma baya. Kuma wallahi na faɗa a farko, muna ma nasiha ne, muna ja ma hankali. Amma dukkanin wanda yake ganin zai iya cin mutuncin masu mutunci ya tafi, ga fili nan, ga mai doki nan, kuma ga duniyan nan, ya fara gudu daga inda yake yi har zuwa inda zai tsaya. Wallahi titi ne gashi nan, babu inda za ka tsaya sai inda kai ka gaji. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gudunmawa, Allah ya mana tofiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.